Hausa BMC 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 Hausa.
Prof, idan muka kalli an yi zaɓe a magajin gari a birnin New York a ƙasar Amurka, wanda aka zaɓi musulmi na farko wanda ake cewa Zohran Mamdani. Shin menene tasirin wannan zaɓe ne? Na ga kusan manyan kafafen labaran duniya gabaki ɗaya shine babban kanun labaran da ake ta tattaunawa a kai.
Yana da tasiri da yawa. Yana da ma alaƙa ni in ka bar ni ma da ma barazanar da Donald Trump yake yi mana akan maganan wannan maganganu da ya kwanaki. Dalili shine kamar yadda wata ka faɗi a shimfiɗa, in har mai saurare ya ji, na sani cewa kowa ya san birnin New York birni ne babba wanda idan kana maganan tattalin arziki, idan ka ɗauki GDP New York, to za a iya cewa kusan ya fi GDP ko kuma arzikin da yake jihar New York kaɗai ya fi arzikin da yake ƙasashenmu na Afirka gaba ɗayansu idan ka haɗa su kaf ɗinsu. To saboda haka birni ne babba wanda yake da matuƙar muhimmanci, wanda da nan ne kusan headquarter ita ƙasar Amurka ɗin kafin daga baya a zuwa ƙaurar da shi zuwa Washington DC. Duk da yake dai kusan har yanzu ma za a iya cewa harkar abin da ya shafi dai kasuwanci da cinikayya kusan har yanzu a birnin New York ɗin yake dai har gobe. Abin da yake faruwa shine su kamar ƙasar Amurka da yake ka zo na zo ce, ba su da takamaiman wannan guda ɗaya tarihi ɗaya da ya nuna haɗa su, kamar yanzu misali yadda in ka zo Najeriya a tarihance muna da dauloli tun daga irin daular Borno, daular Hausa wanda ta dawo daular Usmaniya, daular Yarabawa, daular Benin, daular Tibi da Jukun da Igala da dai sauran kabilu da Allah ya albarkace mu da su. To su ba su da wannan, su ka zo na zo ne wanda Ingila ta je ta same su ta mulke su. Daga baya da ta tashi tafiya, da yake yana ɗaya daga cikin tsari na Ingila cewa duk inda suka je a lokacin yawanci suna amfani ne da ƙabilu guda biyu ko kuma guda uku wajen gina tattalin arziki. Idan suka zo ƙasar ku suka samu kuna da arziki sosai amma ba yawan jama'a, sai su zo su ɗebo baƙaƙe da kuma Indiyawa da kuma Canisawa sai su jibge su a wuri. To wannan dalili ya saka kamar yadda suka yi a irin su Malaysia da irin yadda suka yi ta a nan Afirka ta Kudu da dai wurare da yawa inda za ka samu yanzu akwai Indiyawa da Canisawa da sauran ƙabilu wanda suka jibge. To sai suka ɗaɗɗebo wannan Indiyawa da baƙaƙe suka harhaɗa, sai ta zama ƙasa ce ka zo na zo, asalin original fararen ba su da yawa. To bayan ta tafi ta bar su sun fara, tun da ba su da wani tarihi ko haɗaɗɗiyar daula, sai suka zauna suka fara tunani ya za su yi su gina ƙasa. Suka zanna suka yi ta taro kwana da kwanaki, sai aka samu wasu matasa guda biyu, Alexander Hamilton da kuma Thomas Madison, suka rubuta musu ɗan wani rubutu wanda ina kwata-kwata bai wuce shafi 98 ba, a The Federalist Papers. A ciki suka ba su shawarar cewa su ɗauki tsari irin na federaliya, tsari na shugaban ƙasa. To da haka suka gina, sai suka rinka shigar da garuruwa, sun fara da jihohi bakwai, amma yanzu sai da suka kai 50. Za tuna ai Alaska da a ƙasar Rasha take, ai sayarwa Amurka ita aka yi. So wani wurin saya suka yi, wani wuri kuma kawai haɗaka suke ƙasa. To tun da ba su da masarautu kamar irin yadda muke da shi, sai suna da wani tsari kamar irin na ƙananan hukumomi, amma kuma shugabannin wurin kamar sarakuna ne. Shi yasa ma ake cewa magajin gari. Yanzu misali idan ka ce a Najeriya waye magajin gari, ai an sarki ne, shine mai gari. To shine ake cewa mayo. Ai kwanaki ko a nan Abuja a lokacin da ake ƙoƙarin gyaran kundin tsarin mulki, akwai wanda suka yi ta a kokuwan cewa a kirkiro shi ma birnin Abuja irin wannan magajin gari, amma dai aka take bai yiwu ba. To sai ya zamanto shi magajin gari yana da nashi iko, kamar dai yanda ka san yanda aka raba dokokin Najeriya kashi uku: federal government exclusive list, state government concurrent list, local government residual list. Sai ya zama duk magajin gari ko mayo yana da iko da lardin da yake, wanda ya mafi gwamna ƙarfi, kuma an fi jin maganarsa da kula da kujeransa fiye da na gwamna. To shi wannan zaɓuɓɓuka su zaɓe ake yi, ba gado ake kamar na sarakunan mu ba, shine bambanci. Tunda kaga mu sarauta gado ake yi, wanda ba jinin sarauta zai wahala ya zama maka sarki a gari, dole sai jinin sarauta. To su kuma tunda ba su da tarihin masarautu, sai ya zama zaɓe ake, kuma zaɓen ana yi ne shi ma a ƙarƙashin jam'iyya Democrat da Republican da sauran jam'iyyu, kamar yadda ake yin zaɓe na sauran kujeru a na siyasa. To wannan zaɓe kuma 'yar manuniya ce, domin na farko kaga ita garin New York ita ne garin shi Donald Trump, nan ne garin shi, nan ne kamar a ce yanzu ni ai ɗan Gombe ne, kai ɗan Kano ne. To kaga kana shugaban ƙasa kuma ya kamata a ce garinka duk lokacin da aka zo maganan zaɓe ka yi ƙoƙari a ce dai jam'iyyar ka dai tana da iko da dai garinka ka a matsayin ka na shugaban ƙasa. Donald Trump ɗin da yake bai san siyasa ba kuma ba shi da salo irin na siyasa, wani irin shugaba ne da na taɓa mana bayanin irin su ba sai na sake maimaitawa ba. Su maimakon yayi siyasa ya yi amfani da dabaru da hikima.
Kawai sai ya koma barazana da ido, har yana gaya wa wasu mahukunta New York cewa idan suka bari shi wannan Zohran Mamdani ya zama magajin garin New York, to zai katse duk wani taimako da gudumawa da yake bawa New York, zai yi abubuwa da yawa. To wannan matsala na farko kenan, kamar an kunyata shugaban ƙasa ne, kuma kamar an nuna masa cewa wato yanzu an gaji da shi kuma ba yi da goyon baya na mutane. Na biyu, akwai zaɓen tsakiyar wa'adi da suke wanda ake cewa midterm election, wanda da yawa suna ganin cewa kamar wannan zaɓe na magajin gari na New York da sauran wurare kamar 'yar manuniya ce na sakamakon yadda shi ma zaɓe zai taho, tunda kusan yawanci Democrat aka yi ta zaɓa a sauran ma garuruwan da aka yi zaɓen, wanda wannan ya saka shi ma ya tayar musu da hankali. Na uku kuma, Donald Trump yana ɗaya daga cikin 'yan jari hujjan Amurka wanda yake harkar gidaje da filaye da haya, kuma a New York ya dukiyarsa ta fi yawa a New York. Kuma an ci wannan Zohran Mamdani ɗin ɗan gurguzu ne, tunda ko a zancensa na jiya idan ka saurara ya yi ta maganganu cewa zai kawo ƙarshen zalunci da tatsa irin na 'yan jari hujja da suke wa talakawa.
Akwai maganganu guda uku da ya faɗa a lokacin da yake jawabinsa na amincewa da zaɓensa da aka yi. Ya yi batun akan shekarunsa da ake cewa shi yaro ne ɗan shekaru 34 ne ko da bakwai ne tsakanin nan. Sannan ya yi magana cewa shi musulmi ne, kuma ya magana cewa shi ɗan Democrat ne amma socialist, kuma ya ce baya nadama wa'annan abubuwa guda uku da ya faɗa. Shin a gefe guda kuma an ga shi Trump shi ma a nasa jawabin ya ce ya kira wannan jawabi na Mamdani da cewa abu ne mai hatsarin gaske. Shin wani irin hatsari ke nufi? Sannan kuma shi Mamdani me yasa ya faɗi wa'annan abubuwa guda uku kuma ya nuna cewa baya nadamar faɗansu kuma baya da na sanin yadda da wa'annan abun da ya faɗa?
Eh, akwai dalilai da yawa. Na farko, Donald Trump ya nuna masa ƙiyayya da gaba, ba irin barazana da bai yi ba kai. Hatta ma kamar yadda na faɗa maka ɗazu, mu muna zargin ma kamar maganan ma da ya fito na cewa ana kashe Kiristoci a Najeriya zai kawo Najeriya hari. Ni ina ganin ma dama in zaka tuna ran da muka tattauna mun ce akwai dalilai na siyasa wanda wasu ma basu fito ba sai daga ba. To ni ina ganin ma kamar yana ɗaya daga cikin dalilai, saboda ya san cewa shi Zohran Mamdani musulmi ne, kuma ya san ana fuskantar zaɓe. Idan ya wataƙila ya amfani da yaudaran kwakwalen mutane da sunan haɗa musulmai da Kirista faɗa ta hanyar nuna cewa ƙasar Amurka fa ƙasa ce mai kare haƙƙi da 'yancin Kiristoci, to wataƙila zai farkar da Kiristocin Amurka musamman na New York kar su zaɓi shi wannan Mamdani ɗin. To amma kuma ya makara, domin su siyasar su ta ci gaba gaskiya, ta wuce matakin irin amfani da wannan abu kamar yadda ake a Najeriya. To abin da ya sa ya wannan bayanai guda uku akwai dalili. Na farko, ana gani kamar New York ta masa girma, ana ganin kamar ya yi ƙarami, amma kuma ba a kan shi aka fara ba. Akwai ma wanda bai kai shi shekaru ba ya taɓa riƙe magajin wannan gari. Amma dai musulmi kuma musamman kamar ba a ce baƙo wanda ya zo ƙasar shi ne wanda bai taɓa riƙe wannan mukami ba. To dalili na biyu da ya fito yake cewa shi musulmi ne ba komai ba ne, saboda kowa ya san Donald Trump mutum ne wanda yake kyamar baki kuma yake kyamar musulmai. Asali kamar yadda na taɓa faɗa mana, irin su ana ce musu populist leaders, wato shugabanni waɗanda suke hawa kujera irin wasu tunani ko wasu dabaru daban na yaudaran kwakwalen mutane kamar kyaman bakin haure da musulmi da Larabawa. Da wannan ya amfani ya samu ya ci zaɓe a 2016 ma dama tun da farko. Kuma ko lokacin da zai da zaɓe, duk da yake ina ga an bashi shawarwari, bai yi ta wannan maganganu a lokacin yaƙin neman zaɓe ba, amma kowa ya san cewa ba a canja wa tuwo suna. To shi Mamdani yanzu yana nuna masa ne cewa eh, ni ɗin baƙo ne, iyayena sun zo da ni ina shekara 7, kuma ni musulmi ne, ko bana nadama. Musulman nan da kake ki kuma kake kyama kuma kake gaba da su, to daga cikin su na fito, kuma gani nan na samu jagorancin jihar ka da kake gadara da ita, kuma babu yanda za ka yi. Abu na uku kuma da yasa ya ce shi dan Democrat ne kuma ɗan gurguzu, saboda ya san Donald Trump ɗan jari hujja ne, kuma duk babban abun da yake gaban Donald Trump shine jari hujjanci. Ba ma American ce a gabansa ba, shi abun da ya dame shi kawai shine harkan kasuwancin shi da jari hujja. Domin ko yaƙin kasuwancin da ya ɗauko ɗin nan, inda a ce domin Amurka ɗin yake yi, da ba zai yi abun da ya ba, saboda gashi yanzu ya jefa ta a bala'i, abun ya shafi ƙasashen duniya da kasuwancin duniya, kuma ya ruɗe ya rasa yanda zai yi, kuma yanzu yana neman abokin mutuwa, yana nema ya ruɗe kowa. Kuma ƙari a kai shine ai kamar barazana ne wa shi Donald Trump, saboda me? Saboda a matsayinsa na wanda yake da, tunda kaga shi Mamdani ya yi magana a lokacin yaƙin neman zaɓensa cewa zai tabbatar cewa dillalan gidaje da filaye da masu bada haya da suke tatsan talakawa suke zaluntan su, zai tabbatar ya taka abun birki domin ya bi kadu da kuma haƙƙin mutane.
To wannan ya saka dole Donald Trump ya ce akwai hatsari a maganarsa, saboda yanzu zai shafi kasuwancinsa da jarinsa da kuma abin da ya shafi harkan 'yan uwansa 'yan jari hujja. Kuma ka san shi Donald Trump dama kowane lokaci in dai ba abun da ka faɗa ya zo daidai da abun da yake so ba ko abun da kake, to zai ayyana ka a matsayin kana da haɗari, maganganunka kuma suna da haɗari.
An ga bayan Trump ɗin an ga irin hamshakan attajirai da suke birnin New York ɗin nan duk kusan sun yi ƙoƙarin ganin sun kifar da wannan matashi, amma ya kai gaci. Sannan ana ganin birnin New York kusan birni ne wanda a duk Amurka babu birnin da ya tara Yahudawa kamar sa. Sannan kuma shi sananne ne wanda baya ɓoye ƙiyayyarsa ga Netanyahu, kuma ya sha alwashin cewa duk ran da Netanyahu ya sake saka kafa a birnin New York sai ya kama shi. Sannan kuma akwai al'ada da aka saba gani, duk wanda aka zaɓa sabon magajin gari a New York, inda yake fara ziyarta shine Isra'ila. Shi kuma ya ce ba zai je ba. Ya kalli wannan takun saƙa da ya ɗauko, anya za su bar shi ya kai gaci kuwa?
Dole za su bar shi ya kai gaci. Dalili shine na farko, ai wannan din ma yana ɗaya daga ciki. Dama attajirai kam kasa ai babu yanda za a yi su so mutum irin Mamdani, bar maganan addininsa da wai ya zo daga wani ƙasa kuwa duk ajiye waɗannan a gefe, saboda shi ya ce shi ɗan gurguzu ne, su kuma 'yan jari hujja ne. Da yake kamar yadda na sha faɗi muna tattaunawa cewa duk jari hujja da gurguzu ɗinnan duk zance ne kawai wanda ake faɗin sa a baki ko kuma ake rubuta shi a littafi, amma a aikace babu ƙasar da duk duniya ta yi ta ce ni jari hujja ne ko ni gurguzu ne, ƙarya ne. Asali ma ƙasar Amurka ni a wurina ƙasar gurguzu ce. Ƙasar China da take cewa gurguzu ita ce 'yar jari hujja da Rasha. Dalili shine a Amurka fa yanzu idan mutum bayi da aikin yi ana bashi albashi don ya rayu. A Amurka ana ba da security allowance, ana ba da social security waye allowance kala kala da sauransu, wanda a China ma ba a yin irin waɗannan duka. A China kuma yanzu 'yan jari hujja irin su Jack Ma, Alibaba da irin su sun taso, wanda ba wanda ya kai su tatsan talaka da ma yanda yanzu China take tatsan duniya ana gani. So maganan gurguzu da jari hujja duk zance ne. To amma dai duk da haka, duk lokacin da a tsare-tsaren ka kace kai ɗan gurguzu ne, to dole 'yan jari hujja su ji haushin ka kuma su kyamace ka kuma su yi ƙoƙarin yanda za su yi su taɗiye ka. Abun da yasa kuma na ce babu yanda za su iya da shi, saboda ai kusan wannan ɗin ma yana ɗaya daga cikin abun da ma ya sama masa farin jini har ya ci zaɓe. Tunda kaga lokacin da ake yaƙin neman zaɓe an yi ta ganinsa, zaka ga ya zo gungun taron jama'a ya ce musu ni fa musulmi ne kuma iyayena zuwa da ni suka yi Amerika, amma kuma ni ɗan gurguzu ne. Tsarin federaliyan su jihohi ne suke tara kuɗaɗen su har su ba wa gwamnatin tarayya gudumawa. To yana faɗa musu cewa kuɗaɗe da jihohi suke, tun da New York tana ɗaya daga cikin jihohin da suke ba da gagarumin kaso wa gwamnatin tarayya, cewa idan Amurka bata daina ɗaure wa Isra'ila gindi ba, ta ci gaba da kisan ƙare dangi da ta'addanci da take a Gaza da Falasɗinu, to in ya zama magajin gari na New York zai rage kuɗaɗen da yake ba gwamnatin tarayya. To waɗannan duk suna cikin abubuwan da suka sama masa farin jini har aka zaɓe shi. To kaga babu yanda za su yi da shi, saboda kusan mafi yawancin jama'a ba tare da su
To ya batun ƙiyayyarsa ga Netanyahu da kuma birni ne da aka san cewa New York, kamar yadda na faɗa, birni ne wanda babu inda Yahuda suke da yawan gaske a Amurka fiye da birnin New York. To kuma ga ƙiyayyarsa ga Netanyahu da ma Isra'ilan gabaki ɗaya. Ya aka ya iya kai gaci duk da wannan abu?
Eh, saboda ka san zaɓe ake yi, shi kuma zaɓe mutane ne suke yi, ba wai iya wannan tsirarin Yahudawa da suke New York. Su ai Yahudawan da suke New York da ma ko ina, su kullum aikinsu shine kitsa munafurci da sharri ta ƙarƙashin ƙasa. Su suke juya CNN, su suke juya duk wani harkan kasuwanci da jaridu da abubuwa da tattalin arziki, to amma ta ƙarƙashin ƙasa suke yi. In ma za su ɗauki nauyin wani ɗan takara ko kuma su hana wani ɗan takara, duk a ƙarƙashin ƙasa suke yi. Shi kuma wannan harka ne na zaɓe na jama'a, kuma fita ake a nemi jama'a, tunda wakilan jama'a ne suke zaɓe, to ai kaga dole ne a nan babu yanda za su yi da shi. Sannan ƙiyayyansa ga Netanyahu ai ba shi kaɗai ba ne, tunda ko a majalisan wakilai misali in ka dubi Ilhan Umar, ai asalin ta 'yar ƙasar Somaliya ne. Ba irin caccaka da tsinuwan da bata yi wa shi kansa ma Donald Trump ɗin ba a matsayinsa na shugabanta Amurka, tana 'yar majalisa, da kuma Netanyahu da Isra'ila, kuma babu yanda aka iya da ita, kuma tana kan yi. Kuma ai ba shi kaɗai bane, ko ta ma Gazala wanda ta zama mataimakiyar kantoma a jihar Virginia, ita ma musulma ne, ita ma kuma tana da irin ra'ayi na shi a wannan Mamdanin, kuma ita ma ta samu nasara, an zaɓe ta duk a shekaran jiya din. To kaga ba shi na farko tukunna barin wari shi ma ba yanda zai yi da su. Yahudawan nan sun riga sun kafa dukiyarsu a New York, bai isa ya kashe musu kasuwanci ko ya kashe musu abubuwan da suke ta ƙarƙashin ƙasa ba. Haka su ma babu yanda za su yi da shi. Allah ya bashi mulki saboda zaɓe ne na jama'a. Sai dai kawai wannan karo dai a karon farko dama ai an ce ba kullum ake kwana a gado ba. To saboda haka babu yanda za a yi dama ya kasance ko ya zamanto cewa Sun ci gaba da samun yadda suke so har abada, tunda mutane suna ƙara wayewa kuma sharrinsu da munafurcinsu yana ƙara fitowa fili a bainar duniya.
Labarai an gama. BMC Hausa. Labarun siyasa, addini, duka ma a BMC Hausa. Kuma ga nishaɗi ga ilimi duka ma a BMC Hausa. BMC Hausa.